Fagen ilimi.
Na'am.
Kowa da wujhatu nazarin.
Na'am.
Ana Aisha ta ce ni fataltu qiladata hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi yadayya. Ni na tuka tuka. San tuka ko? Na tuka alamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ratayawa hadayarsa da hannaye na biyu, yadayya. Ka san abin. ثم قلدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya alamar da hannunsa. ثم بعث بها رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أبي. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina babana?
Na'am.
Ka san magana ko ta manya ce. Annabi ya aika babana, ya ce ka tafi da wannan hadaya. To baban nata waye? Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Falam yahrum ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shay'un ahallahu Allah lahu hatta nuhira al-hadi. Abin can da ɗan Abbas ya faɗa radiyallahu anhu, ba abin da ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya aika wannan hadaya din.
Na'am.
Ba kamar yadda aka ce da ka aika to duk abin da yake haramta akan Alhaji ya haramta akan ka, ba haka ba.
Na'am.
Don me? Dama idan mutum ya yi harama, mun riga mun sani, ba zai aski ba sai da larura.
Na'am.
In larura kuma ta kama, sai an biya laifin da aka yi.
Na'am.
Ba za a yanke farce ba, ba za a sa riga ba mai muhiɗul muhiɗu.
Na'am.
Al-muhiɗu, ba muhiɗu ba, muhiɗu, ɗinkakkiya.
Na'am.
Ba mai kewaye jiki kawai, mai kewaye jiki gyautan da ka ɗaura ma kewaye ka, amma ba muhiɗu ba ne.
Na'am.
Ba ɗinkakke ba.
Na'am.
Ba za a sa hula ba, ba za a sa takalmi sau ciki ba, ba za a sa da iyali ba, za a sa turare ba. To a Aisha radiyallahu anha, la'allaha ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata wasu daga cikin abubuwan da ɗan Abbas ya ce kar a aikata.
Na'am.
Ina fata gane.
Na'am.
Kaga da ta gani sai ta ce a'a, ba haramta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, tunda na gan shi ya taɓa yi.
Na'am.
Jama'a, muna ganewa ko ba mu gane?
Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: سألت عمرة بنت عبد الرحمن عن الذي يبعث بهديه ويقيم هل يحرم عليه شيء؟ فأخبرتني أنها سمعت عائشة تقول: لا يحرم إلا من أهل ولبى. Har yanzu Amratu ‘yar Abdurrahman ta ce daga wanda ya aika hadayarsa, yana zaune a inda yake daban, ya tura hadayarsa zuwa Makka. Hal yahrumu alaihi shay'un? Daga zaran aika hadaya shikenan, tun baka yi harama da aikin haji ba, abubuwan da ya haramta ga Alhaji ya haramta a kanka. Fa akhbaratni, sai ta bani labari, annaha sami'at Aisha, ta ce ta ji Aisha taqulu, tana cewa: la yahrumu illa man ahalla wa labba. Ba abin da ya haramta akan wanda ya tura hadaya na abubuwan da suka haramta akan Alhaji sai wanda ya ɗaga murya da niyyar aikin da ya yi kuma ya kama labbaika Allahumma labbaika, yanzu ya yi harama. To yanzu ne ba aski, ba sa ɗinkakken kaya, ba saduwa da iyali, ba sa turare, ba aske gashi. Wannan ma ya karfafi na farkon.
Na'am.
Haka ne? Allah sa mun gane.
Amin.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن ربيعة بن عبد الله بن حيدر أنه رأى رجلا متجردا بالعراق فسأل الناس عنه فقالوا إنه أمر بهديه أن يقلد لذلك تجرد. Wannan hadisi ko asar, ko asar, muna ce asar, muna ce hadisi. ما الفرق بين الأثر والحديث؟ الحديث هو أخبار الرسول صلى الله عليه وسلم kai tsaye shi ya faɗa. Asar maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qila ma'a aqwali tabi'in, wa qila ma'a aqwali tabi'in. Shine asar.
Na'am.
Ina fata a duka bambance ko? Yawwa, in ka ji wani daga cikin sahabbai ya ce kaza, asar. Mun gane?
Na'am.
Aha. Wannan asar daga Rabi'a ɗan Abdullahi ɗan Haidar, ya ce ya ga wani mutum mutajarridan, ya cire kayansa na gida. Tajarrada ba wai ya zauna tsirara, ya sa kayansa na harami bayan ya cire na gida, amma bil Iraq, a Iraki ba.
Na'am.
An ce a Iraki, a Basra ne, Basra.
Na'am.
Fasa'ala an-nasa anhu, sai ya tambayi mutane labarin wannan mutum. Faqalu innahu amara bi hadiyihi an yuqallada, lidhalika tajarrada. Ai ya aika da hadayarsa ne Makka a sa mata kilada, a rataya mata wannan alama. Qala Rabi'a, sai Rabi'a ya ce, falaqitu Abdullahi ibn Zubair, sai na haɗu da Abdullahi ɗan Zubair. Fa zakartu lahu zalika, sai na ambata masa wannan abin da na gani, wannan bawan Allah tun daga Iraki ya sanya harami, ya aika da hadaya.
Na'am.
Sai faqala bid'atun wa rabbil Ka'aba. غير محرم؟ فقال نعم، لا بأس بذلك. Shin wanda bai yi harama ba zai iya fita da hadaya? Na'am, zai fita da hadayarsa in ya ga dama, zai yayi niyyar aikin hajji ya harama. Kuma mun riga mun sani hadaya dole ta samu hillu, ta samu haram. Idan hadaya ta rayu a Makka, haram ne, ba dama a yanka ta, sai an kai ta ina? Hillu, wajen harami. Jama'a, kalmar harami din tana da abu biyu ne. Akwai harami, kana cikin garin Makka, in an kiran sallah kace bari in tafi harami sallah. To wannan harami inda ɗakin Allah yake ake nufi. Harami kuma na Iyakokin ganuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance wurare ta ɓangare ta ko'ina da Makka, haka Madina. Kaza ita ce ganuwar Makka ta ɓangaren kaza, ta ɓangaren kaza kaza ne. Zan karanta mana insha Allah ta'ala. Shine ba mai shiga wannan ganuwar sai mumini, sai musulmi. Kuna ganewa? Yana nan an rubuta allo, idan akwai hanya ta wurin iyakar sai a rubuta allo ce daga nan la yadkhuluha illa muslim, ba mai shiga sai musulmi. To wannan ma'ana harami shiga cikin ganuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance wurare. Jama'a, mun gane ko mun gane ba? Harami a Makka tana da shi, Madina tana da shi.
Karon kalla, to ko wannan shi yasa mazauna can waɗansu wanda ba su damu da zuwa harami sallah ba suke ce ai duk gaba ɗaya ma Makan harami.
Yawa, irin wannan fasara ce.
Eh, ko ina ma za ka
Idan an ce ai ko ina ma harami ne, gaskiya ne wannan ma'anar. Amma ko da ko ina harami ne, wasu kuma sun ce haramin shine inda masallacin Ka'aba take. To wato ka yi maganin saɓanin, tunda ka san dai sallah kusa da masallacin haram din shi kansa yana da wata falala. Sallah a farfajiyar inda ake ɗawafin yana da wani lada na musamman. Sallah kusa da Ka'aba yana da wata wani lada na musamman. Sannan a kusa da Ka'aba din a bayan liman dab yana da wata miza ta musamman wanda saura ba su da ita. Mun gane?
Allah kore.
Wasu ila aidan amma ikhtalafa fihi an-nas min al-ihram bi taqlid al-hajj mimman la yuridu al-hajj wala al-umra, فقال: الأمر عندنا الذي نأخذ به في ذلك قول عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بهديه ثم أقام فلم يحرم عليه شيء مما أحله الله له حتى نهر هديه. An sake tambayar Imam Malik rahimahullahu ta'ala akan sabanin da mutane suka yi na yin harama da kuma sanyawa wato taguwa alama mimman la yuridu hajja, ga wanda baya nufin yin aikin hajji, wala umra, kuma baya nufin yin umra. Faqala: al'amru indana. Abinda take magana, isharar da ake yi, sabanin da aka yi tsakanin Aisha radiyallahu anha da ɗan Abbas. Ba yi saɓani ba? To meye ne abin ɗauka a ciki? Faqala Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ɗauki fahimtarsa a cikin ƙaulin ɗan Abbas radiyallahu anhu da ƙaulin Aisha radiyallahu anha, ya ce abin da yake mu a wurinmu a nan, abin da na muka ɗauka a nan garin Madina, ƙaunin Aisha shine maganar Aisha radiyallahu anha, uwar mu'minai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'atha bi hadihi, ya aika da hadayarsa, thumma aqama falam yahrum alaihi shay, ba abin da ya haramta a gare shi. Wanda in an yi harama ya haramta, to ba abin da ya haramta a kansa tunda bai harama ba. Aika hadaya bai sa a ce abubuwa sun haramta a kansa ba sai ya yi harama. Jama'a, muna ganewa? Ƙwarai ƙwarai. Karatun yana shiga ta kunnen dama, yana fita ta hagu, ya shiga ya fita ta matsala. Ma taf'al ha'idu fil hajj?
Menene mai haila za ta aikata a aikin hajji? Ta zo za ta ɗau harama sai jinin haila ko kuma ta aihu. Aisha radiyallahu anha abin ya same ta bakin ciki, tana kuka, mun karanta a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta iqti, ta ce na'am. Qala fasbiri fa innaha amrun katabahu Allah ala banati Hawwa.
Allahu akbar.
Abu ne da Allah ya rubuta wa 'ya'yan Hawwa, ku mata ke. Shi ne aka ce mata suna da wannan raunin na rashin samun abubuwa gaba ɗaya. Sai an zo abu mai lada da yawa, sai a ce tana haila. To ka gani bayan da za a yi. Matan aikin hajji wasu kuka suna ga kamar laifinsu ne. Tun a Madina akwai wanda suka zo suna ta kuka, su yanzu ya za su yi, yanzu ba dama kenan, ba yadda za a yi a samu su ma su je harami su yi sallah su samu ladan nan mai yawa. Babu ba yadda za ka yi da ita. Saboda haka ba ta da matsala, ba ta da laifi, ba ita ta yi wa kanta. Ya samu Aisha radiyallahu anha ba wata ƙofa da kafa da aka bata, saboda haka kowa sai ya haƙuri. Ita Aisha radiyallahu anha kamar yadda ya zo daga gare ta, lamma ji'ina saraf, akwai wani gari ake cewa Sarif, Sarif bi kasrin ra'i.
Ta shiga ɗaki.
Sarif gari ne baina Makkata wal Madinati. Mun zo wurin, aka yi mata yar bukka, aka yi mata tanti ko khema. Ta ce hidtu, sai haila ta zo. Faƙala sallallahu alaihi wasallam if'ali ma yaf'alu al-hajju ghayra an la tatufi bil bayt hatta tatuhuri. Muttafaqun alayh. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. An zo Sarif sai haila, an mata kuka, tana zaune tana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce hibti, ce na'am hibtu, na yi haila ta zo. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata if'ali ma ya fa'alu al-hajju, ki aikata duk abin da Alhaji yake aikatawa, غير أن لا تطوفي بالبيت حتى تطهري, sai dai babu dawafi ga ɗakin Allah sai kin yi tsarki. To dama idan haila ta zo wa mace ko jinin haihuwa, abin da za ta yi shine wankan nan na ɗaukar harama za ta yi shi, duk da cewa ba ta yi tsarki ba,
Na'am.
kuma ba za ta yi sallah ba tunda ba ta da tsarkin da za ta yi sallah. Sai dai ta zo ta yi niyyar aikin hajji ko umra ko hajji da umra gwargwado yadda take buƙata, kuma ta ci gaba da labbaikanta kamar yadda kake yi, sai dai nata a ɓoye
Na'am.
har a je Mina a zauna da ita a Mina.
Na'am.
Ba sallah, tana ta istighfarinta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suka ta iya yin qira'a ma, amma banda taɓa Qur'ani, addu'o'i za ta yi.
Na'am.
Kuna ji?
Na'am.
A tafi Arfa, a tsaya da ita Arfa, duk addu'o'in Arfa nan da ita za a yi, amma ba ta sallah.
Na'am.
Saboda me? Saboda jinin haila.
Na'am.
Za ta yi addu'o'i duk da ake yi, ta roƙa na neman buƙata da na tsari, duk ta yi. A gama a tafi Muzdalifa a kwana da ita, bai da kowa ke kwana a wuri.
Na'am.
A kwana a Muzdalifa, gari ya waye a tafi jifa jamarat, Jamaratul Aqaba.
Na'am.
A yi a gama jifa da ita.
Da an gama jifa da ita, in dai jini bai ɗauke ba, to abu ya ƙare, ita kuma sai ta komo Mina ta ci gaba da zama a Mina. Don wanda zai gangara ya tafi Makka zai je ɗawafi ne da sa'ayi.
Na'am.
To ita kuma ba ɗawafi, shi kuma a sa'ayi babu sharaɗin tsarki a sa'ayi.
Na'am.
Amma kuma ba a yin sa'ayi sai an yi ɗawafi.
Sannan kuma cikin harami.
Sannan kuma da a ce misali, malamai suka ce da a ce tana da tsarkinta, sai ta gama komai, ta yi ɗawafi, sai haila ta, za ta zuwa ta yi sa'ayi.
Na'am.
Ai abun a cikin masallacin ne.
A to kuma ta riga ta shiga aiki.
Na'am.
Yanzu ba ciki take ba.
A ciki take. Na'am.
Idan kuna ji ba?
Na'am.
A ce kalau ta da tsarki, ta yi ɗawafi da tsarkinta, komai da komai.
Ta gama.
Ta gama, sai haila ta zo, za ta yi sa'ayi.
Na'am.
Don shi sa'ayi sunna ne, a yi masa mai, a yi masa tsarki, a yi masa alwala da sauransu. Ba dole ba ne. Ko kana cikin sa'ayi alwala ka ta warware, ba matsala, ka ƙarasa, amma ban da ɗawafi.
Allah ya saka.
Na'am.
Allah sa mun gane.
A ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi.
Ɗawafi alwala ta warware kuma ana cikin
Na.
Ana cikin ɗawafi alwala ta warware.
A mun sai wannan karatu.
A wannan ƙwarai.
Muka ce kai wai tambaya ke, ana cikin ɗawafi alwala ta warware. Muka ce sai a je a yi alwala, sai a dawo a kama ɗawafi daga farko.
Haka ne.
Wasu suka ce za a gina.
A'a, wannan mun bar musu kayan.
Na'am.
A gane?
Na'am.
An taka
Inda ake zuwa a ci gaba daga inda aka tsaya shine in ka yi najasa ko haɓo ka wanke, ka iya dawowa ka ci gaba daga inda ka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawafu salatun ghayra annakum tatakallamuna fiha.
Na'am.
Tawafi sallah ne. Bambancinsa kawai kuna iya yin magana a ɗawafi, ɗawafi bai ɓaci. Amma mutum ya sallah, yana sallah ya yi magana da gangan, sallah ta ɓaci. Ina fata yau wannan kuma magana ta gyaran sallah ita kuma gaskiya.
Na'am.
Allah ya saka.
Amin. Na'am.
To ya ce haddathani Yahya an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar kana yaqul al-mar'atu al-ha'id, al-mar'atu al-ha'id, ba ta ha'idatu, shi ha'idu da irin su jarihu, hiya jarihun, huwa jarihun.
Da hamil.
Hiya hamilun. Wannan kuma zai ɗauka mutum hamilatun zai iya ɗauka don wani abu ɗauka, amma ɗaukan ciki to ba a ci masa takuri. Akwai kuma wanda ya halatta a yi, ya halatta a cire, amma rashin yin shi ya fi zauju, hiya zaujuhu wa hiya zaujatu, amma hiya zaujuhu ya fi kyau, sai in a ilimin gado.
Na'am.
A ilimin gado mace dole ka sa mata takuri saboda kar ka haɗa rabon mace da namiji ya zama iri ɗaya.
Na'am.
Kun gane ko ku gane ba?
Na'am.
Almar'atul ha'idu allati tuhillu bil hajji aw al umra, mace mai haila da ta yi harama da hajji ko umra, innaha tuhillu bi hajjiha, za ta yi harama da hajjinta, aw umratiha, idza ra'at, idza aradat, in ta yi nufi, walakin la tadufu bil bait. Tana haila, tana ko jinin haihuwa, za ta yi harama, kuma bambanci kawai ba za ta yi dawafi ba, wala baina Safa wal Marwa, kuma ba za ta yi Safa da Marwa ba, wa hiya tashhadu al manasika kullaha ma'an nas, za ta halarci dukkan wuraren aikin hajji gaba ɗayansu tare da mutane, gaira annaha la tatufu bil bait, sai dai ba za ta yi dawafi ga ɗakin Allah ba, wala baina Safa wal Marwa, kuma ba za ta yi Safa da Marwa ba, wala taqrabu al masjid hatta tatahura, ba za ta kusaci masallaci ba Sai ta yi tsarki. Amma wala taqrabul masjida wala tadkhulu, za ta kusace shi, ba ta da matsala. Amma shiga ne ake nufi.
Na'am.
Za ta shiga, amma dan ta yi kusa da masallaci ba ta da matsala.
Na'am.
Jama'a, mun gane?
Na'am.
Al'umratu fi ashhuril hajj. Ana iya yin umra a watannin aikin hajji?
Na'am.
Za mu gani insha Allah ta'ala.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر ثلاثا. النبي صلى الله عليه وسلم يا أمرا سوء عام الحديبية. Ana ce Hudaybiya بالتخفيف، ana ce Hudaybiya بالتشديد، duka yayi. Wa amal qadiyya, da kuma shekarar da suka yi alkawari tsakaninsa da Qurayshawa.
Na'am.
Wa amal Ji'rana ko Ji'rana, Ji'rana da Ji'rana duk ya halatta, bitashdid wa takhfif. Anan ya zaba maka tashdid. Wannan ya nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin umra a watannin hajji.
Na'am.
Saboda haka ba matsala ka je a watan Shawwal, yana cikin ashhurun ma'lumat.
Na'am.
Alhajju ashhurun ma'lumat, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Ka je a watan Shawwal ko Dhulqa'da, za ka iya yin umra, duk da cewa watanni ne na hajji. Za ka iya harama, ake nufi za ka iya harama tun daga Shawwal kai ta zama. Mun gane?
Na'am.
وحدثني عن مالك.
Ranar na an fassara ne?
Ji'irrana sunan wuri ne. A gane? وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يعتمر إلا ثلاثا. النبي صلى الله عليه وسلم bai umra ba sai guda uku. إحداهن في شوال. A gani? Shawwal wata aikin hajji.
Na'am.
واثنتين في ذي القعدة. Guda biyu kuma Zulqa'da.
Na'am.
Kaga Zulqa'da ma yana cikin ashhurun ma'lumat.
Yana ciki.
Kenan ya halatta mutum ya je ya yi aikin umra a wannan shekarar kuma ya yi aikin hajji.
Na'am.
Duk da cewa kamar yadda za mu gani a gaba, a baya can mun karanta Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya hana kirani ko? Ya zo iya baiwa me? Yana ba da abinci ga 'ya'yan raƙuma ko? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ko? Ya tafi gare shi, yana ya ce masa, ya za a yi ka hana kirani? Sai ce ra'ayi, haza ra'ayi. Kuma
Na'am.
To za mu ga kuma inda shi kuma Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu shi kuma ya hana yin tamattu'i.
Na'am.
Shi kuma hana yin me? Ma'ana wancan ya hana kirani a haɗa umra da hajji.
Wancan Usman.
To Umar ibn Khattab kuma ya hana a yi tamattu'i, nan ma a haɗa umra da hajji a lokacin a tafiya ɗaya.
Sai da a je a dawo.
Kuma dukkan su kowane akwai wujhatun nazar, amma kamar da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ayarinsa da suka taho aikin hajji, wasu suna kirani, wasu suna ifradi, wasu suna tamattu'i.
Ƙwarai kuwa.
Mun riƙe wannan ko? To su kuma wujhatun nazarin su, kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala, ita hujjar Umar radiyallahu anhu, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji, in kuka kama sai kun gama. Kuma a watannin sa ake yi.
Na'am.
Umra ma in kuka kama ta sai kun gama. Kuma ka yi umra ka koma gida, Lokacin aikin hajji ya dawo ya zo, ka sake biyan kuɗi da ɗawainiya, ka sake zuwa ka yi aikin hajji. La'alla wanda ya yi tafiya ɗaya ya gama, ka fi shi lada kai da kai je ka dawo gida ka sake koma. Afdaliyar lada suke magana. Sai da wajen nazarin malamai da yawa akan wannan. Allah sa mun gane. وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي أن رجلا سأل سعيد بن المسيب فقال: أعتمر قبل أن أحج؟ فقال سعيد: نعم. Yace masa أعتمر, ina yin umra kafin yaƙin hajji. Yace na'am, ya halatta.
Na'am.
قد اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. النبي صلى الله عليه وسلم ya yi umra kafin ya hajji. Saboda haka ba matsala.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر ابن أبي سلمة استأذن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن يعتمر في شوال، فأذن له فاعتمر، ثم قفل إلى أهله ولم يحج.
Na'am.
Shi Umar dan Abi Salama ya nemi izinin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu akan yayi umra a watan Shawwal, wata cikin watannin haji ko? Sai fa azina lahu, sai masa izini, fa atamara, yayi umra din, thumma qafala. Kaga ba ce summa makatha ba, ya dawo gida, ila ahli wa lam yahujj. A wannan shekarar bai hajji. Kenan za ka niki gari ka tafi, baka taɓa yin hajji ba ma, kamar karatun zai zo nan gaba insha Allah. Wanda bai taɓa yin hajji ba, shin zai tafi umra? Ko kuwa sai ya jira da yake hajji ne wajibi? To karatun zai zo insha Allah ta'ala. Wanda bai taɓa zuwa hajji ba, in ya samu damar zuwa umra, ya halatta ya je ya yi umra, kuma ya jira lokacin da Allah zai ba shi dama ta zuwa aikin hajji. Ina fata an gane.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akwai lada? Akwai lada? Akwai tambaya? Akwai tambaya? Akwai tambaya? Akwai tambaya? Bismillah.
Wa man dakalahu kana aminan ɗin nan iya harami ne ko kuma iya ciki ko duk kewayen Makka?
Duka. ومن دخله كان آمنا. Wato
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, mutumin da aika da hadayansa kuma ba zai je aikin hajji ba, ya taimaka a miskinai kenan kawai.
Eh, shi ne kace ai ana yi. Mutum zai iya musamman ya tanadi kuɗi ya ce a je a sayi dabbobi A yanka.
a yanka.
Ana yin haka. Ya halatta.